Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa duk wanda ya sallah raka'a 12 a daren 16 ga watan Ramadan, sallah raka'a 12, Fatiha da inna anzalnahu 12, Allah zai sa shi a inuwar aljanna ba tare da hisabi ba.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duk wanda ya sallah a daren 17 ga watan Ramadan, ana yin sallar ce kamar haka: raka'a biyu. Raka'a ta farko ana yin Fatiha da abin da ya sawwaƙa. A raka'a ta biyu kuma ana karanta Fatiha da ƙulhuwa 100. Bayan sallama sai a yi hailala 100. Allah zai ba da ladar maniya hajji da umara.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa wanda ya yi sallah a daren 18, ana sallar ce raka'a huɗu, Fatiha da inna anzalnahu ƙafa 25. Wanda ya yi wannan sallah, mala'ikan mutuwa zai maka bishara da cewa Allah ta'ala ya yarda da kai.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa duk wanda ya yi sallah a daren 19 ga watan Ramadan, raka'a 50, Fatiha ɗaya, iza zulzilati ƙafa 50, kamar kayi hajji da umara ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa a daren 20 ga watan Ramadan, duk wanda ya sallah raka'a takwas, Fatiha da abin da ya sawwaka, Allah zai gafarta masa.
Kuma sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duk wanda ya sallah a daren 21 ga watan Ramadan, ana yin sallah ne kamar haka: raka'a takwas, Fatiha da abin da ya sawwaka, Allah zai karɓi addu'arka.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa duk wanda ya yi sallah raka'a takwas a daren 22 ga watan Ramadan, yana mai karanta Fatiha da abin da ya sawwaka, Allah zai karɓi addu'arsa.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa wanda ya yi sallah a daren 23 ga watan Ramadan, ana sallar raka'a takwas, Fatiha da abin da ya sawwaka, Allah zai gafarta masa.